Allahu Akbar. Allah jama'a a samu natsuwa a zauna ga shehidu nan. A Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa shi ne a wannan senta, a wannan cibiya da ke ƙofar gidan Malam Umar Sadiq, wadda darussa ke gudana a cikin kwanakin mako. A wannan yini na yau kuma, insha Allah, Allah shiga ta malam halarta wannan cibiya ko wannan majalisi na ƙofar gidan Malam Umar Sadiq a garin Jega. Irin wannan na yini na yau tafsir ke gudana. To da aka yi magariba ana dibin isowarka cewa abin da za ka ambata sai a ci gajiya ta yi, insha Allahu.
Insha Allah.
To mun san daga inda ka tafi kuma can suna da kishin ruwan ka ce wani abu. To mu ma nan muna da kishin ruwan ka ce wani abu. A an tsaya ana da babin kahin ka iso sai darasi ya gudana. To da malam ya kai gaba sai ce a dai jira. Wannan majalisi, wannan santa, wannan cibiya tana alfahari da zuwan ka Jega. Ka sha zuwa ga darussa da ziyarce-ziyarce, amma dai nan insha Allahu nan ne na farko, shine zuwanka na farko.
Ba a nan muka yi wannan program?
Ba shi da zo shi ne haka ya sani.
Yawwa. Abin da ka sani ka faɗa.
A'a, a wai darasin da ke gudana magariba zuwa isha'i.
Ba mai na zuwa.
Eh.
Ina zuwa.
Cikin gida ba.
To insha Allah. Amma dai sanda muka yi walima ba da malam.
Insha Allah.
Sanda muka yi walima gida. Allah shi albarkaci rayuwa. Daukacin jami'in da ke a wannan wuri, wannan malami namu da Allah ya muna baiwarsa a tarayyar Najeriya da Afirka da duniyar musulunci baki ɗaya, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa shine nan tare da mu, wanda Allah ya albarkaci rayuwa. Shine malamin tarihi, shine malamin addu'a, shine mai jin ƙanzawarawa. Ya kama musu su samu mazaje, kowace ta yi ta salati da da'a ga miji. Kamar wadda aka yi yau, insha Allahu. Ga tarihi, ga falalar hadisai, ga addu'o'i, duk dai Allah ya ma malam baiwa. Don haka duk sanda malam ya buɗe baki zai amfanar da al'ummar musulmi, insha Allah sai mutum ya fa'idantu. Ba da wani ɓata lokaci ba, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, muna marhabin da maraba da kai, da fatan dukkanin mu a nan muna kishin ruwa mu ji abin da za ka ambata muna, kuma muna fata mu fa'idantu insha Allah. A wannan yini na yau 15 ko ga watan 17 ga watan Rajab, haka ne ko 18?
Bakwai ma.
17 ga watan Rajab, wanda ya zo daidai da 28 ga watan ɗaya shekara miladiya 2024. Allah shiga ta malam.
A ga na kai arama. Na wancan abu ne. Nashi na shi ma.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda aka shina, yau dai muna ranar Lahadi ne, 17 ga watan Rajab, 1445 Hijiriya, 28 ga watan 1, 2024. Muna cikin wannan gari, garin Jega, a wannan jiha ta Kebbi State. Mun kawo ziyara ta zumunci, mun kawo ziyara ta 'yan uwantaka, mun kawo ziyara domin ci gaba da aikin da muka saba, wanda Annabi alaihi salatu wasallam ce: "Ballighu anni walau ayatan." A cikin wannan kalmomi guda uku, ballighu anni walau aya. Ballighu taklif ne, anni taisir ne, walau aya takfif ne. Haka mun samu takfif da taisir da taklif. Ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam da kalmarsa ballighu, ballighu min ballaga yuballighu tabligh, balligh ma unzila ilayka min rabbik, alladhina yuballighuna risalati Allah.
الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا، ولا يخشون أحدا إلا الله، وكفى بالله حسيبا.
Da Allah ta'ala ya ɗora wa Annabi alaihi salatu wasalam nauyin wa'azi, sai mu ma ya ɗora mana, ya ce ballighu, ku isar, anni, gare ni, ma'ana ba naku saƙon ba, nawa saƙon za ku isar. Da haka mai wa'azi ba abin da ya ga dama yake faɗa ba, abin da manzon Allah ya ce ya faɗa yake faɗa. Shi yasa ya ce anni, an da ni, anni, ku isar daga gare ni. Takalif, tashrif, sai kuma taisir. Sai ya sauƙaƙa ya ce walau aya. Ba sai ka tara dukkan ilimi za ka fara wa'azi ba. Walau aya, walau jumla, ko da aya ɗaya ka sani ka tsaya kai bayaninta, ko hadisi ɗaya ka sani ka tsaya kai bayaninsa, wata ƙa'ida ka sani ta musulunci ƙwaya ɗaya ka tsaya ka sanar da wani ita. Alhamdulillahi, in tsilaƙan daga wannan maganar, mun kawo ziyara domin gabatar da wasu shirye-shirye a wannan jiha guda biyu masu mahimmanci. Shiri na farko shine shirin da Honorable Mansur ɗan jami'a mai jama'a ya ga shirya domin shirya wa ma'aurata bita da kwasa-kwasai waɗanda ake kiransu pre-marital course, kafin mutum ya aure ya san me zai aura, wa zai aura, me haƙƙin miji akan mata, me haƙƙin mata akan miji, menene manufofin yin aure, me fa'idodin yin aure, me hikimomin yin aure, menene hukuncin yin aure. Sannan auren nan da za ka yi, ka shirya, ka san abin da ake kira miji kafin ka zama miji? Kin san abin da ake kira mata kafin ki zama mata? Ka san abin da ake kira uba? In an ce maka uba fa nauyi aka ɗora ma. To ka san waye uba? Kin san wace ce uwa? Me nauye-nauyen aikin uwa? Rashin sanin aure kafin a yi shi, da ƙa'idodinsa da manufofinsa da hukuncinsa da fa'idarsa da abin da ya ƙunsa, to wannan yana cikin abin da yasa ake baragada a wasu lokutan a cikin harkar aure. Kuma Allah ta'ala cikin ayoyin Alƙur'ani masu tarin yawa har sun kai 140 da wani abu, waɗanda ya magana akan aure da ƙa'idodinsa, tun daga nemansa da sharuɗansa da sadaki da shaidu da ɗaurin aure da takaba da idda da zihari da li'ani da ila'i da saki da idda da kome da kul'i, duka Allah ya bayanin su Alƙur'ani. Sai dai ka je a ƙara maka sharhi. In rigima ta taso, Allah ya faɗi yadda za a ware, ya faɗi nushuzin namiji, ya faɗi nushuzin mace, kuma ya faɗi in namiji ya kangare ga yadda ake a shawo kansa, idan mace ta tangare ga yadda ake ce a shawo kanta. Da haka bayanin wannan ayoyi duka da bayyana wa ma'aurata su wani course ne da wata kimiyya da fasaha ta zaman aure. Kuma a ɓangare na biyu, mun karɓa a gayyata ta mai girma gwamnan jihar Kebbi State, wanda ya shirya za a aurar da mata da maza ma'aurata 300 ƙarƙashin jagorancin Honorable Jarman Argungu, Honorable Excellency Jarman Argungu. Kuma shi ya kira ni ya ce min mai girma gwamna ya ce sanar da ni akwai taro gagarumi da za a yi na wannan aure, da akan ba su tunanin yadda za a shirya abin. Na tura masa kuma aka yi shiri mai kyau, wanda wani shirin ma har ya wuce namu. Wasu ƙare-ƙaren da na gani, domin su sun sa kujeru, sun sa wasu abubuwa da yawa, kuma aka yi screening committee a dukkan local government, aka je aka tantance, aka kuma ba da dama aka yi siga kowace local government, kuma aka shirya gagarumar walima da gabatar da angwaye 300 da amare 300 da kuma kayan kowace amarya da kayan kowane ango da tagomashin da gwamnati ta yi musu. Duk yau mun gani an yi gagarumin taro da ni na daɗe ban ga taro mai yawa irinsa ba. Domin sanda kace za ka ɗaura auren ango 300, angon nan ko abokai biyar biyar gare su. Kace za ka ɗaura amare guda 300, kowace amarya ɗin in ƙawa biyar biyar gare ta. Sannan 'yan kallo kaɗai da aka ce za a auren za su zo su ga ango 300 a jere, za su ga amarya 300 a jere. Sannan gwamnati ce take yi, mafi yawan in banda gwamna da aka ce baya nan, kusan duk wani top na gwamnati yana gurin. Deputy gwamna yana nan, speaker yana nan, wato duk abin nan, matar gwamna tana nan, matar minista tana nan, matar speaker tana nan, duk jigajigan matan nan naku na Kebbi suna gurin. Sarakunan nan duk suna gurin, sarkin Gwandu ma yana gurin a zaune. Kusan wato an ma kasa control ɗin taron saboda yawansa. To haka aka yi aka gama, kuma ana cin wanda aka ce gabatar da jawabi a gurin, mun tafi da Professor Mansur Isa Yalwa, muka ɗan gabatar da jawabi na 'yan mintuna, sannan aka yi addu'a aka tashi. Da kuma na dawo yanzu, dama akwai malamai biyu da na ce ya kamata in ziyarce su a majalisinsu. Akwai Imam Bashir da kuma Dr. Umar. Shi dama Dr. Umar nawa ne. Wancan zuwan da nema a nan gidan na ci abinci, matansa suka yi ma abinci kuma sun iya tuwo sosai da miya. Allah Allah. Kuma yana kula da su, suna kula da shi. Saboda haka nace a fara zuwa can. To shi zuwa so ne kawai da naje mu gaisa haka in ce to dama zuwa nan kawai, sai kawai naga an buga sifika. Fo fo fo. A ce jama'a ga malam Daura, kafin ka ce mai unguwa ta cika. Aka ce dan yi bayani na minti 5, ƙarshe dai sai da muka kusan awa 1 ana bayani. Sannan aka yi sallama muka taso. To na ɗauka nan ma Malam Umar ya riga ya sallame ku duk kun tafi, kawai yana ɗan nan gefe mu gaisa mu sallama in wuce. Shi ma ana zuwa sai na hango sifika, na ce to an ta faru ta ƙare. To saboda haka ina muku fatan alheri, kuma na ji daɗi da ya zama wannan darasi da Sheikh Malam Dr. Umar yake gabatarwa akan Alƙur'ani mai girma ne. Duk wanda yake koya maka Ƙur'ani an zo ƙarshen ilimi. Ƙur'ani shine ƙarshen ilimi. Kuma malamai suka ce akwai abubuwa guda takwas da mutum ya kamata ya shina game da Ƙur'ani. Na farko dai wannan Ƙur'ani littafin Allah ne. Da haka ka san ma'anarsa lugatan da ma'anarsa istilahan. Alƙur'ani lugatan an ciro shi ne daga ƙara'a ya ƙara'u ƙira'atan, ko ƙara'a ya ƙara'u ƙar'an, ko minal ƙiran, ko minal ƙara'in, ko kuma ismin ne murtajal. An kawo ƙauli guda biyar akan dalilin da yasa ake kiran wannan littafin Alƙur'ani. Wasu sun ce Ƙur'ani daga ƙara'a ne, ƙara'a ya ƙara'u ƙira'atan, ma'ana shakar gajiya da karanta shi. Wasu ka ce daga ƙara'a ya ƙara'u ƙar'an, alƙar'u yana nufin jam'u wanda ya tattara akhbar da ahkam. Wasu ka ce minal qara'in ne, alamomi ne na samuwar Allah, domin Qur'ani tara ne a cikin Alƙur'ani. Suka ce to wannan su ne qara'in na waɗannan ilimukan guda tara. Ala innamal qur'anu tis'atu ahrufin sa'umbikaha fi baiti shi'rin bila khajar, halalun haramun muhkamun mutashabihun bashirun nazirun qissatun izatun mathal.
Allahu akbar.
Ala innamal qur'anu tis'atu ahrufin sa'umbikaha fi baiti shi'rin bila khajal, halalun haramun muhkamun mutashabihun bashirun nazirun qissatun izatun mathal. Ilimin muka guda tara ne a cikin Alƙur'ani. Kowane ilimi kuma an wallafa littafai dubunnan mujalladai akai, kuma har yanzu ba a daina ba. Wannan tafsiri ma yana cikin sababbin tafsiri, yana da kusan mujalladi sun fi 30, wanda babban malami Abdullah Al-Mustafa Al-Adawi yana nan da ransa, malami ne mai ƙoƙarin gaskiya kan ilimin hadisi da ɓangaren tafsiri, shine ya yi shi akan su'al wal jawab. Akwai surorin da ma kowanne mujalladi ɗaya ɗaya ya musu. Ina da shi kamil ɗinsa, mujalladi kusan 30 da wani abu ne zuwa suratul Baqara.
To kun ga ashe kenan ba a daina tafsiri ba har yau. To sannan suka ce daga kiran ne, kiran saboda Qur'ani yana hada komai biyu. In ya faɗi yan aljanna sai faɗi yan wuta, in ya faɗi wuta sai faɗi yan aljanna, in ya faɗi na kirki sai faɗi ba na kirki ba, in ya faɗi annabawa sai faɗi wanda suka saba musu. Da haka kiran yana hada komai biyu biyu biyu. Suka ce to gana ka samu Qur'an daga kiran ne, ko daga qara'in ne, ko daga qar'u ne, ko daga qira'a ne, ko kuma ismun ne murtajal gairu mushtaq. Ma'anar Qur'ani kenan lugatan. A fassarar malamai, huwa kalamullah المنزل على خاتم أنبياء ورسله محمد صلى الله عليه وسلم بلفظه ومعناه المنقول إلينا تواترا المكتوب في المصاحف من أول سورة الفاتحة إلى آخر سورة الناس. قرآني مغنى الله ne wanda ya wahayinsa zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da lafazinsa da ma'anarsa ta hanyar mala'ika Jibrilu. An saukar da shi a tsawon shida. Ana karanta Qur'ani da niyya shida. Shi yasa in kana karatu da wannan niyoyin guda shida ba za ka ƙoshi ba. Niyya ta farko, kana karanta Qur'ani domin kowane harafi Allah ya baka lada 10. Kowane harafi ɗaya lada 10 Allah yake bawa. To wannan niyya za ta sa ka ɗau Qur'ani ka karanta. In ka karanta daga Fatiha zuwa Nasi, ka samu lada miliyan 3, domin harafi 300,000 ne da ‘yan kai, da 20,000 ko da huɗu ne da ɗan wani abu. To kaga ka maimaita sau uku, kaga shikenan ko 100,000 nan uku, kaga aka maimaita ta sau uku ya zama miliyan 3. To da kan ka sauke Qur'ani lada miliyan 3 kake da shi, aka rama kalla da yan kai. Lada miliyan 3 in ka fara daga Fatiha ka kai Nasi. Kaga wannan niyya za ta sa ka karanta Qur'ani. Niyya ta biyu, za ka shiga samu khairiyya. Idan kana karanta Qur'ani, darajar ka za ta ɗaukaka. Yace inna Allah yarfa'u bi hadha al-Qur'ani aqwam wa yada'u bihi akharina. Allah yana ɗaga darajar wasu da Qur'ani, ya sauke darajar wasu. Kuma ya ce khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Abu na uku, zaka shiga cikin ahalullah. Duk mai karanta Qur'ani zai shiga cikin ahalullahi. Ya ce ahlul Qur'an hum ahlullahi wa khassatuhu. Sannan zaka samu kasancewa da kiramul barara. Ya ce almahiru bil Qur'an ma'a safaratil kiramil barara wallazi yaqra'u al-Qur'ana wa yatata'atu fihi wa huwa alayhi shaq lahu ajran. Idan kana karanta Qur'ani zaka samu daraja a cikin aljanna. Za ce iqra'a wartaqi kama kunta turattilu fid dunya fa inna akhira manzilatika inda akhir ayatin taqra'uha. Ka karanta kai sama, kai sama, kai sama, ƙarshen gidajenka da darajarka iya ayoyin da wato ainihin ka haddace. Sannan kana ta karanta Qur'ani domin ya cece ka ranar alkiyama, shine wato abu na shida. Iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yawm alqiyamati shafi'an li ashabihi. Inna hadha alqur'ana shafi'un mushaffa wa mahilun musaddaq, man ja'alahu amama qadahu ila aljanna wa man ja'alahu wara'a saqahu ila an-nar. Qur'ani mai ceto ne, abin bawa ceto, lauya ne mai kare mutum a gaban Allah. Wanda ya sa shi gaba zai kai shi aljanna, wanda ya sa shi baya zai kai shi ainihin wato wuta. Wannan niyya shidan ta ake karanta Alqur'ani akan. Sannan sai kai ƙoƙari ka san fassara Qur'ani, domin Qur'ani littafi ne ba wai kawai da za a karanta shi kamar wasu rumuzi ba. Kana yi kana bin ma'ana, kana sanin fassara. Yasa ake cewa allazina atainahumul kitaba yatlunahu.
الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون.
Kalman tilawa, tilawa, allazina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi. Kalman tilawa tana da ma'ana uku. Akwai tilawatul huruf, a karanta harafin kamar da Allah ya karanta. Akwai tilawatul fahmi wat tadabbur, ka bi ma'anar ɗaya ka gane ta. Akwai kuma tilawatul amal, tilawan bin Qur'ani inda ya ce mu bi mu bi, abin da ya ce mu yi, abin da ya ce mu bari mu bari. Shi ma ana kiransa tala yatluhu, yana bin sa a baya. Ma'ana a sa Qur'ani a gaba a bi shi a baya, sai inda Qur'ani ne shugaba, abin da ya ce mu yi shi za mu, in ya ce mu bari mu bari. Shine ma'anan tilawa guda uku kamar da shi Muhammad bin Salih Usaimin ya faɗa a tafsirin daidai ayar. To akwai tilawatul huruf, Akwai tilawatul fahmi wat tadabbur, liyadabbaru ayatihi, akwai kuma tilawatul amal, ita ce tafi wahala. Zaka iya karatun Qur'ani ka dinga rera shi mai kyau, qira'a mai kyau, kuma ka zo ka fahimta fahimta mai kyau, amma aiki sai gagara.
Gaskiya.
Haka Qur'ani ba zai zama dalilin tsiran mutum ba sai ya haɗa abu uku a kansa: alqira'atu wat tadabbur wal amal. Alqira'atu wat tadabbur wal amal. Shi yasa ce kitabun anzalnahu ilayka.
كتاب أنزلناه إليك مبارك.
Yawa, shi kenan, ci gaba.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
Kitabun anzalnahu ilayka, littafi ne na saukar maka, ilayka mubarakun, mai albarka. Duk da Qur'ani ya sauka sai an samu albarka. Alqur'ani yana wa ƙasa albarka, yana wa jiha albarka, yana wa gida albarka, yana wa mutum albarka. Ita albarkar Qur'ani albarka ce muta'addiya, ma'ana mai kwarara ce, mai zuba ce. Akwai albarka lazima da iyakan mutum ne yake da albarka, baya iya ba wani. Akwai ko mai albarkar da yana da albarka kuma yana iya zubo maka ita. To shi Qur'ani albarkarsa muta'addiya ce, ta ta'adda ila ghairihi. Ma'ana Qur'ani zai zubo maka albarka a kasuwancinka, zai zubo maka albarka a nomanka, zai zubo maka albarka a kiwonka, zai zubo maka albarka a 'ya'yanka, zai zubo maka albarka a matanka, zai zubo maka albarka a kan kanka, zai zubo maka albarka a gidanka. Komai in ka riƙe Qur'ani sai ya maka mai albarka. To da littafi ne mubarakun. Sai ce a kamar mun ce, to dan me ka saukar da shi? Sai ce liyadabbaru, min tadabbara ya tadabbaru tadabburan, tadabbur. At-tadabbur shine imalul aqal, kai amfani da hankalinka wajen gane ma'anar Qur'ani. Sai ce wal yatazakkara ulul albab. Domin jahilci iri uku ne: akwai la ya'lamuna, akwai la yafhamuna, akwai la yaqiluna. Qur'ani wani gurin sai ya ce mutane la ya'lamuna, wani gurin sai ya ce la yafhamu, la yafqahun.
بل أكثرهم لا يعلمون.
Sai kuma la yafqahun.
Allahu akbar. ولكن لا تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا.
La yakaduna ko yafqahuna.
فما هؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا.
Wato in baka sani ba, baka zuwa makaranta. Idan ka gane baka aikata ba, to la, idan ka karanta, idan baka je ba, sunanka la ya'lamun. Idan ka je baka gane ba, sunanka la yafqahun. Idan ka gane baka aiki ba, sunanka la yaqilun. To saboda haka Qur'ani littafi ne mai albarka. To saboda haka daga nan sai aiki, shine mataki na huɗu. Mataki na biyar, Qur'ani magani ne. Duk wata musifa ta taso, a tunkare ta da Qur'ani, za a yi maganinta. Eh, shi yasa ilajin ne, tahassun ne, ilaj, waraka ne Qur'ani. Ibnu Qayyim ya faɗi wata magana a cikin Zadul Ma'ad da kuma cikin littafinsa na Adda'u wad-Dawa. Da wata ran ya sauka a garin Makka, ya je aikin haji, sai ciwo ya same shi, ya rasa likita. Sai ya ɗebi ruwan Zamzam, sai ya karanta Fatiha iya abin da zai iya karantawa, sai ya sha, ya shafa a jikinsa. Ya ce wallahi sai ya warke sarai tas kamar bai taɓa ciwo ba, saboda tasirin ruwan Zamzam da albarkarsa, da tasirin Ƙur'ani da albarkarsa. Haka na ga Sheikh Albani a cikin muqaddima ta Silsila Da'ifa, shi ma ya ce an taɓa kai shi asibiti za a yi masa aiki, sai aka ce yana da ciwo amma ya je bayan sati 2 ya dawo, ciwon ya harhaɗu a guri guda kafin a yi operation a cire. Yace sai zo ya tare a harami, baya shan kowane ruwa sai Zamzam. Da sati 2 ya cika ya je asibiti, da aka duba sai ba ga ciwon ba kwata-kwata.
Sai likitan ya tambaye shi, ka je wani gurin ne aka yi ma tiyata? Ya ce sam. To me ya faru? Ya ce kawai na je na tare a harami, ba ni da wani ruwa sai Zamzam, ba na shan kowane ruwa sai Zamzam. Ya ce to abin mamaki, mu'jizar Zamzam ta bayyana a jikinka, wallahi ba ciwon, mun duba babu ciwon nan. Suka sake gwadawa gwaji na biyu, ba ciwo. Shek Albani, ka duba muqaddima silsila da ita, ana jin ko mujallali 1 zuwa na 3, zaka ga wannan bayanin yayi akan tasirin Zamzam da kuma Qur'ani an haɗa su. Sannan ga sahabin da wani kunama ta harbe shi, ya karanta masa Fatiha a cikin ruwa ya bashi ya sha warke. Ga wannan tasirin karanta Qur'ani ne akan mai ciwo ko mara lafiya, aka karanta masa ayan Qur'ani yana wato ainihin warkewa. Sannan akwai kuma tahsin. Tahsin kuma shine yin garkuwa da Qur'ani da wani abu kafin ya sauka. Wannan ko yana nan da yawa. Azkar da muke na bayan sallolin farilla guda biyar, kowanne akwai karantun Ayatul Kursi da Qul Huwallahu da Falaki da Nasi. Azkar ɗinmu na saba da masa, a cikin kowanne akwai karanta Fatiha da Falaki da Nasi da Ayatul Kursi. Azkar ɗinmu na kwanciya, a ciki akwai karanta Fatiha, akwai karanta Qul Huwallahu da Falaki da Nasi da Ayatul Kursi da Amanar Rasulu. Kan kana da lokaci ma ka karanta ayoyin surorin nan musabbihat da Annabi ya ce ka karanta su daidai yake da a wajen Allah ka karanta aya 1000. Musabbihat sune Suratul Hadid da Suratul Hashari da Suratul Safi da Suratul Tagabun da Suratul Juma'ati da kuma Suratul A'la. Wannan ya tabbata hadisi sahihi cewa an ka karanta su kafin ka kwanta daidai yake da ka karanta aya 1000. Sannan kuma akwai inda ya zo ka karanta Tabaraka, Suratul Mulk, tana tsara mutum azabar kabari kuma tana jawo masa arziki. To kun ga wannan duka Alqur'ani ne, kuma gashi ya zama kariya kuma ya zama magani. Ko za a kwanta bacci ka karanta Qul Huwallahu da Falaki da Nasi, ka tofa a hannunka ka shashafe kanka da fuskarka, sake karanta ka shafe kirjinka zuwa ƙasa, ka tofa ka shashafe iya inda zai hannunka zai kai. Wannan yana maganin baki, yana maganin jifa, yana maganin makaru, yana maganin wato tsafi, yana maganin mayu. In kana yin wannan ba abin da zai same ka sai wanda Allah ya rubuto maka. Ma ta'awwaza muta'awwizin bi mithli Falaki da Nas. Mai neman tsari bai nemi tsari da wani abu a wajen Allah da ya kai girman karanta Falaki da karanta Nasi a lokacin kwanciya a tofa a hannu ba. Ga wannan shine manufofi na saukar da Alkur'ani. Sannan wani Alkur'ani ka same shi ka dinga zuwa makaranta ana koya maka shi. Shi bambancinsa da sauran littattafai, kowane littafi za ka iya ɗauka kai nazari, amma shi Ƙur'ani wato shi baya yiwa shi sai da talakki, sai dai ka je a koya maka yadda ake karanta shi da ƙa'idodin karanta shi da dokokin karanta shi. Musamman mu da yarenmu ba irin na Laraba ba ne, sai bakinmu yana shan wahala kafin ya goge huruffan da ba namu ba su saba a bakinmu, sai mun daɗe muna ta mumarasa. Shi yasa ma Allah ya ce ko a karanta daidai gwargwadonsa. Shi yasa wani malami daga cikin Dr. Suwaid yake faɗa a wani taro da aka yi a Dubai, ya ce wannan Ƙur'anin abin mamaki, akwai yare sama da 7,000 a duniya, amma kowa sai ka je yana karanta shi. Ya ce amma yanzu aka ce ka koyi China ko ka koyi wani yare 7,000 nan, amma sai ga ɗan China yana rera Ƙur'ani, ɗan Indiya yana rera Ƙur'ani, Bahaushe yana rera Ƙur'ani, wancan bai rabe, kowa yana rera Ƙur'ani, sai dai ka ji ɗan bambancin yarensa kaɗan a ciki, saboda haka Allah ya halicce shi, ba za ka iya canza masa wato ainihin wannan ba, sai dai ka bashi uzuri. Saboda haka muna roƙon Allah ya saka mu Dr. Umar da alheri da yake karantar da mu Qur'ani, yake fassara mana. Kuma na san dai wannan shi ba zai yi a ce kowa ya mallake shi ba, amma in ana karanta Qur'ani ya kamata mutum ya dinga zuwa da mushafin yana riƙewa, ayar da aka yi nazari a kanta, fa'idodin da aka faɗa, kana zuwa da fensir. Lokacin da muke karanta Jalalain wajen shekara 40, malam ya ce za ku zauna ba ku da takarda ba ku da fensir, wata fa'ida da nake faɗa ba ta cikin littafin, can wani guri ni ma na je na tsinto ta, to in baka rubuta ba za ka kai ka riƙe. Yace mafi yawa karatu fa ba a cikin littafin yake ba, wanda aka ciro da kan nan shi yake zama. Shi kuma tafsiri da kuke gani irin wanda Malam Umar yake muku wannan tafsirai kala huɗu ne. Akwai at-tafsiru tahlili, irin wannan at-tafsiru tahlili shi ne wanda zaka ga Qur'ani ya masa mujalladi 100, mujalladi 40, mujalladi 50, saboda ana faɗaɗa bayani, a duba ɓangaren luga, ɓangaren fiqhu, ɓangaren masail, wani ma hadda qira'at, wani da luga, wani da nahau, wani da ijazul lugawi, al-ijazul ikhbari, al-ijaz kaza, sai a ta zuba abubuwa. So wannan shi ake kira at-tafsiru tahlili.
Duk tafsirin da kuka ga ya wuce mujalladi 10, ya yi nisa da yawa, an ta zuba har an kai mujalladi 40, duk yana cikin irin wannan babi. Shine at-tafsiru at-tahlili, tafsirin da ake yin wato dalla dalla, filla filla da ayoyi, a zuba bayanai a ƙarƙashi. Na biyu akwai abin da ake kira at-tafsirul mawdu'i. At-tafsirul mawdu'i shi kuma ba tafsirin ake ɗauka a faro daga suratul Fatiha tafi nasu ba. A'a, wasu abubuwa za a fassara Alqur'ani, kamar a ce as-sabr fil Qur'an, sai a ɗauki ayatu sabar gaba ɗayanta, aya 80 ce da wani abu take magana kan haƙuri, to sai a ɗauke ta sai a yi tafsirin ta. Da haka yau akan sabar fil Qur'an za a yi magana, Allah rama ya je nazarin ayoyin, shi za a yi ta zubowa, a yi ta maganan haƙuri yau, a yi ta maganan haƙuri, duk inda haƙuri ya zo Alqur'ani kawai akan sa za a yi bayani. Ko kuma cewa za a ɗauki taqwa, ayoyin taqwa gaba ɗaya, akan taqwa kawai za a yi tafsirin. Yauwa, gata kuma sai a ce za a yi bayani akan wato shura, a ɗauko ayoyin shura, da ce kuma za a magana akan tawakkul, za a magana akan kaza. To wannan shine ake kira tafsir al-mawdu'i. Kashi na uku shine at-tafsirul ijmali. At-tafsirul ijmali shine tafsiri irin na Abubakar Jazairi, wanda za a karanta aya sai a ce ma yustafadu min al-aya, ko ma'ana ha ijmalan. Ba in an zuba ayoyin ba za a tsaya a bi maka ɗaya bayan ɗaya ba, sai a zuba bayani a ƙarƙashin ta, a ce waɗannan ayoyin suna karantar da mu kaza, fa'ida kaza, fa'ida kaza, fawaidul ko yustanbadu min al-ayati kaza, sai kawai a maka istinbadi a wuce kawai, kamar yadda Sa'adi yake a cikin Taysirul Karim Rahman. Akwai kuma wanda ake kira tafsirul muqaran. Tafsirul muqaran shi kuma wannan na ƙwararru ne. Tafsiri zaka kawo guda 100 a gaban ka ka ajiye. Tafsiri 100 sai ka ajiye. In ka karanta ayar walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millata, kace to ka tsaya mu ji mai Ibnu Kasir ya ce akan wannan. Sai a ga bayan, kun ji bayanin Ibnu Kasir, sai ce kuma to ɗauko min Fatawul Qadir, shi ko me ya ce akan walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a, kun ji nasa? Sai ka ce ɗauko min Dabari mu ji mai Dabari ya ce, ɗauko min wane. Duk sai ka gaba tafsiran ka ce to duk tafsiran nan guda 100 kun je da suka fassara ayan nan, wani tafsirin yayi daidai da na wani, wani ya ciro a wajen wani, wani nasa tafsirin shi kansa wanda za a ɗauko tafsirin daga gurinsa shi ma kala shida ne, shi wanda za a ɗauko daga gurin nasa kala shida ne. Wani zai maka tafsirin Qur'ani bil Qur'an, wani ya maka tafsirin Qur'ani bis sunna, wani ya maka tafsirin Qur'ani bi aqwalis sahaba, wani ya maka tafsirin Qur'ani bi aqwalit tabi'ina, wani ya maka tafsirin Qur'ani bil lugha, wani ya maka tafsirin Qur'ani bil ra'yi wal ijtihadi. Da haka akwai ma'thur, akwai kuma ma'qul. At-tafsir al-ma'qul da tafsir al-ma'thur. Ma'thur wanda aka ce wani ya ce, al-ma'qul wanda kai ne ka ce. In ka ce daidai ka tsiran, baka ce daidai ba ka ci bugu. Wannan shine zaka ga an daɗe ba gama aya ɗaya ba, sai a gama Ramadana ma cin aya ɗaya ce. Wannan tafsirin baya sauri, ai ba sauri dawa ba na sauri ba ne, na biyu a hankali ne, ma'anonin ake so a fitar, ai muƙarana tsakanin abin da masu tafsiri suka faɗa a fitar da. Ibnu Taymiyya yake cewa wani tafsirin wata ayar sai na duba mata tafsiri 100, duk kuma su 100 nan sai gaban ba su kawo abin da ya gamsar da ni ba. Ita wata aya kuma ma ba ta buƙata a duba tafsiri gaba ɗaya, da an faɗe ta kowa san ma'anarta. Ita wata ayar kuma tana da zurfi, tana da zurfi, ba za a wuce ta a hankali, sai an yi taka tsantsan wajen tsallake ta. Sannan kuma Abdullahi dan Abbas ya ce shi kansa tafsirin akwai abin da zaka ce Allahu alam, ya ce kala huɗu ne. Tafsirin la ya'lamuhu illa Allah, tafsirun ya'lamuhu al-ulama, tafsirun ta'rifu al-arabu min lughatiha, wa tafsirun la yu'zaru ahadun bi jahli. Akwai tafsirin da malamai kaɗai suka san shi, akwai tafsirin da kowa ma ya sani. Wa aqimus salata, kafin ka fasara kowa san me kake ne. Akwai tafsirin shine la yu'zaru ahadun bi jahli. Akwai tafsirin da sai kana da zurfin larabci zaka gane shi. Akwai tafsirin da kuma wato la ya'lamu ta'rifu al-arab, ta'rifu al-ulama, la yu'zaru ahadun bi jahlihi, da kuma la ya'lamuhu illa Allah. Saboda haka muna fata Allah ya sa Qur'ani ya cece mu, Allah ya sa mu cikin ceton manzo Allah da Qur'ani, Allah ya amfana da mu da abin da muka ji, Allah ya sa mana albarka a rayuwar mu, Allah ya sa mu gaba da duniya lafiya, Allah ya sa mu cikin bayinsa karɓaɓɓu. Allah ya sa ilimin mai zama mai amfani, mai albarka, ya sa mana ikhlasi da bin sunna. Allah ya tabbatar da mu akan tauhidi, ya raba mu da shirka. Tabbatar da mu akan sunna, ya raba mu da biɗa. Kyautata halayenmu da ɗabi'o'inmu. Ya sa mu yi rayuwa mai kyau, mu yi ƙarshe mai kyau, mu cika akan tauhidi da imani da Allah da manzansa. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa kenan a wannan senta, wannan cibiya.